Kakkaɓe 'yan bindigar da suka addabi jama'a. To a jamhuriyar Nijar, tun bayan da shugaban ƙasar Bazoum Muhammad ya bayyana aniyar son shiga tattaunawa da 'yan ta'adda domin ganin an kawo ƙarshen zubar da jinin da ake samu a ƙasar, ra'ayoyi ke ci gaba da kare kaina a ƙasar, inda wasu ke ganin bai dace ba, a yayin da wasu kuma ke ganin in dama ta ƙi sai a koma hagu, kamar da yadda Musa Tchangari na ƙungiyar farar hula ta Alternative ke cewa.
Ai an bi ta wata hanyar ba samu kwanciyar hankali ba. Ai wannan ana yi a gwada a gani in wataƙila zai samu. Shi dai ni abin da na sani, a duka duniya inda ake tashin hankali ana samu a zamna a sasanta tsakanin bangarori wanda suke yaƙi da juna. Kuma komi daɗewan wani rikici, ƙarshen ta zai a zamna a teburin sulhu. In yaƙi tsakanin ƙasashe ne, in yaƙi ne cikin ƙasa tsakanin ɓangarori, duk da aka yi wani sai an zamna an tattauna, an yi a yahe ma juna, a ɗauki wasu matakai. Duka rikici na duniya abin da ya gada kenan. Kenan ba za a ce ba a Nijar ka a yi haka ne.
Ta bakin Musa Tchangari kenan na ƙungiyar farar hula ta Alternative da ke jamhuriyar Nijar. To mai shiga tsakani a sasanta rikicin siyasar Mali kuma tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya bar birnin Bamako a jiya Lahadi ba tare da samun tabbacin ranar gudanar da zaɓen shugabancin ƙasa ba. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta buƙaci sojojin da suka yi juyin mulki a Mali da su gudanar da zaɓen shugaban ƙasa domin mayar ga mulki ga farar hula, yayin da Jonathan ya ce babu wata matsaya da suka cimma da sojojin game da tsayar da ranar zaɓen. To a cikin kalma ɗaya tak, gwamnatin ƙasar Spain ta tabbatar wa ƙasar Algeria goyon bayan ta ga shirin bada ƙwarya-ƙwaryar 'yancin cin gashin kai ga yankin yammacin Sahara da ƙasar Morocco ta gabatar. Al'amarin da ya haifar da ɓacin ran mahukuntan Algeria da ke goyon bayan ƙungiyar Polisario wajen samun 'yancin kan yankin na yammacin Sahara. Mamun Salisu Hamisu ya haɗa mana.